Ne man sagir, yadda abun yake, wannan ka'ida ce ta rayuwa, ko da aya ko ba aya, ko a garin mahaukata ne, duniya ta yadda duk inda ka samu mutane akwai shugabanni, akwai wadda ake jagoranta. Wannan haka yake a tsarin duniya. Saboda haka an ramma 'yan dako suna da shugabanninsu, makanikai suna da shugabanninsu, kuma shugaban zai yi umarni na ƙasa kuma da su bi. 'Yan ƙwallo suna da shugabanninsu, mahauta suna da shugabanninsu. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka je makaranta za ka samu akwai head boy. To a sunnar rayuwa kuma ba zai yiwu da wadda yake shugaba da wadda ake shugabanta a basu fawa ɗaya ba, ko a garin mahaukata ba a haka. Da wadda yake shugaba da wadda ake shugabanta a ce fawansu ɗaya, ƙarya ne, ba a taɓa yi ba. Kuma ko a cikin dabbobi akwai shugaba, akwai waɗanda ake shugabanta. Idan ka shiga aji za ka samu akwai monitor. Wannan monitan in kai surutu zai rubuta sunan ka ya bayar. Kai haka kawai kana student a cikin aji, ka isa ka rubuta sunan wani ka bayar? Ashe ka ga an bashi wata dama wadda kai ba a baka ba. Daman da aka ba ma head boy a makaranta ba shi aka ba sauran student ba, tare da cewa dukkan su ɗalibai ne, duka biyan kuɗin makaranta suke yi. Wataƙila wancan ɗin ma ya fi head boy ɗin ja, amma dai tun da an bashi wani matsayi, to sai aka bashi wani power wadda zai jagoranci mutane. Headmaster zai iya zuwa makaranta, ka yi latti, ya ce, "Malam, me yasa kake latti?" Kai ka isa headmaster zo ka ce, "Headmaster, me yasa kake latti?" Ba zai yiwu ba, saboda an bashi wani matsayi. Jama'a mun fahimta wannan? Duk duniya kowa ya yarda da wannan, ko ka yarda ko kar ka yarda. Yanzu muna tashi a karatu, dan sanda zai iya tare ke ce, "Malam, daga ina ka fito?" Kai ka isa ga dan sanda ka ce mishi daga ina ka fito? Haka ne ko ba haka ba? Gwamnoninmu da shugabanninmu, me yasa su aka ba su dama su sa jiniya su yi yawo a gari, kai ba a baka ba? Saboda shugaba ne. Ashe ƙarya ne a ce akwai waɗansu mutane, malam, ko fa a kurkuku, ko a kurkuku a sel akwai shugaba. Sannan shugaban a kurkuku ne zai iya ladabtar da fursunan da shi ba mai mulki ba ne. Wannan fa ba dama ka yi ja in ja ka ce ba haka ba ne. Saboda haka ta yadda a ofis akwai boss, ta yarda a kamfanin da take aiki akwai boss, in a shagon wani take aiki ta yarda akwai oga. A gidan aure ne babu boss? Zai yiwu? Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Yanzu ku likitoci ai kuna da ƙungiyar ku, kuna da shugabanni. Idan shugabannin nan suka kira ku zama ko wani abu, ai da ku zo. Ka isa ka ce umarnin da shugaban zai bayar kai ma za ka bayar? To a cikin gidan aure ne babu shugaba? Shine za a yi 50-50? A wace ma'aikata ce da shugaban ma'aikatan da sauran ma'aikata ake yin 50-50? Ita kuma ma'aikata, shi shugaban ma'aikata tsanani ya shugabanci ma'aikatan shekara 30 ko 36. In gwamna ne ya yi shekara 8, in shugaban ƙasa ne, shi kuma na cikin gidan aure mutu karaba. Amma wancan ya samu fawa, nan ne za a yi 50-50 ban da rashin hankali? To addini ake so a yaƙa, amma ko mahaukaci ya san, ko mahaukaci ya san akwai babba akwai ƙarami. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka tunda ana zaune a cikin gida, doctor, zaman aure ake yi. Dukanku a wajen mu'amala na zamantakewa, Allah ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce walil rijali alaihinna daraja. To yanzu tunda gidan yana bukatan umurni da hani, waye oga? Allah ce shi mai gida shine oga. To yanzu suna ta farfaganda, a'a an tsare su a gida, a'a ba a bata yanci ba, a'a ita mai faɗan wannan a ofis kuma akwai wani katon banzan da duk zuwa ofis ɗinsa sai ta ce mishi good morning sir. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Saboda haka waɗannan abubuwa da sisa ne, da sisa ne. Musulunci ake so a yaƙa. Wannan ɗan auren da kuke yin, wannan ɗan auren da kuke zama ɗin, shi ake so a fidda ku waje. Jama'a mun fahimta? Saboda haka musulunci ne ya zo da tsari, ya zo da tsari, tsari nagartacce. Abinda kullum nake ce ma 'yan uwa shine mu yi ƙoƙari mu yi zaman aure da iyalanmu irin zaman auren musulunci. Jama'a mun fahimta? Za ka ji daɗin zaman, za ta ji daɗin zaman. Musulunci ya yi tsari irin ba wani tsari da ya zo da irin wannan tsarin.
Amma dai cewa a gidan aure a yi 50-50, ba inda ake 50-50. Yanzu saboda gwamna gwamna ne, a kuɗin gwamnati sai a saya mai mota ta alfarma a bashi, kai ma sai a saya ma a baka? Kai ba ɗan jiha ba ne? Amma yana da wata daraja. Kuma a gidan auren ne kawai ake wannan shegantakan, a ofis da sauransu. Za ka je ka samu headmaster ne a makaranta, malamai ne mata a makarantan suna koyarwa, in headmaster ya zo haka za su tashi duka su je su gaishe shi. To a gunsu wannan ba fa tauye hakkinsu ba ne, na cikin gida ne, ta yi wa mijinta shine tauye hakki. Jama'a mun fahimta? Sannan za mu ci lokaci. Sannan yana daga cikin abin da shi aure ya ginu a kai. Mu ajiye mishi lokaci mu zo mu mishi laccansa kawai. Wato shi aure idan an zo zaman aure yana daga cikin matsalar da muka shiga a society mu. Mun yadda komai, komai mun yadda za mu koya, amma rayuwar aure shi da ka muke. Wannan ya taimaka wajen fadawa cikin abubuwan da maƙiyanmu suke shigowa suke so su yi amfani da shi. Mafi kashin abin da kowa ke ganin bai taka kara ya karya ba, kaga karya hula wannan ba kowa ya isa ya karya ya sa a kansa ba, sai an koya. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wadda hularsa ce amma sai ya bayar an karya mishi saboda bai iya ba. To haka mata, ɗaura ɗan kwali koya ake yi, ɗaura zani koya ake yi, shara wannan da kaga ana yi koya ake yi. Wato komai a rayuwa koya ake yi kafin a yi galaba. To amma galibi zaman aure shi ba koya muke yi ba, kawai akan je ne a yi shi da ka. To wannan sai ya haifar da matsaloli na masoya ne masoya amma ba su iya zaman ba. Duk auren da kaga ya mutu an yi kome, suna son junansu ko ba su? To zaman ne ba su iya ba. Tana son shi, tana son shi. Idan aure na ƙiyayya ne ba ta so, in ya mutu ya mutu kenan. Amma in kaga ta dawo shi ma ya yi biko, yana son ta ko bai son ta? Yanzu yaya da su shirya zaman su yi ne ba su iya ba, amma suna son juna. Wani za a yi shikan a dawo, a sake shikan a dawo, a yi shika na ukun kuma a shiga damuwa, saboda suna son juna. Ba soyayya ba ne babu, zaman ne ba su iya ba. To sai aka samu wadda su kuma ba su iyan ba, suna so su koya ma wadda bai iya ba. Haka ne? Wadda bai iya ba ne, wadda ya kamata su ma su je aji su zauna a koya musu. Wallahi. Bari in gaya muku wani abu. Idan miji ya ce zai saki matarsa saboda ba ta gaishe shi, ba maganan gaisuwa ba ne. Ka gane? Ba gaisuwa. Wato akwai rikicin da tushe ne a zaman aure, akwai rikicin da reshe ne. Akwai ƙaran da ana kawowa miji na magana akan matarsa, za ka gane wannan tushe ne ko kuma reshe ne. Idan mace ta zo ta ce mijinta bayi ba ta kuɗin keke napep, bayi ba ta kuɗin kananzir, bayi ba ta kuɗin ashana, ai tana samun abinci ne. Inda ba abinci ta isa ta kawo ƙaran kananzir? Kun gane magana? Kun gane magana? To akwai abin da ma'auraci yana zuwa da shi, za ka gane abun ya ɗoru ne akan wani abu ko kuma asali ne. Sai mutum ya zo ya ce zai sake matarsa saboda ba ta gaishe shi. Ƙarya ne, ba gaisuwa ba ne. Ke ma baki fahimci me yasa zai sake ta ba, amma akan ba ta gaishe shi, o'o, akwai wani abu a bisne. Allah ya sauwaƙe. Kamar mutum ne ka same shi kamili mai hankali, ya san me yake yi, sai ka je ka samu yana ta zagin matarsa, wai ya ajiye ruwa ne ta sha. A to yanzu in ka san me kake yi don Allah, ko wadda baka sani baka ajiye ruwa ya sha, ka zage shi? Balle matarka. Ba maganar ruwa ba ne, akwai wani abu a bisne a ƙasa. Jama'a mun fahimta? Ai daga jin zai sake ta bata gaishe shi, ba maga a'a, wannan reshe ne, akwai jijiyan a ƙasa. To gano da a yi me yake faruwa.
Gano za a yi me yake faruwa. Akwai abin da yana faruwa ka san wannan asali ne, akwai abin da na faruwa ka san wani abu ne a bisne a ƙasa. Su kansu matan wahalan da suke shiga wajen zama da maza, sai namiji ya zo ya yi doka, sai ya ce wa'annan taburmin kar a sake fita da su, ban yadda a fita da su ba. Sai ta ɗauka maganan taburma ne. Haba, ai namiji taburman da su yi tsohuwa ma cikin gidan ma bai san da su ba, yayi ne kawai saboda wani dalili. To gobe idan wata ta zo, ita sai ta fitar da taburman, tana gani kuma sai ta ga bai yi magana ba, sai ta ce zalunci ne. Dama faɗan ba na taburma ba ne. Saboda haka sai ta ce ai idan wacce ce ta yi ba a magana sai in ni na yi. To dama abin da ake maganan ba shi ba ne abun maganan, jijiyan yana ƙasa. Kun gane? Allah ya sauwaƙe. Kamar yanzu ne in tashi zan fita, Ahmad ya ajiye wayansa, sai in taka wayan sai ta fashe. In na ce ka yi haƙuri, zai ce malam ba komai. Wato kaso 70 cikin 100 in ka ga mutane a kotu ko a police station, ba abin da ya faru ne ya kai su caji office ba, wadda ya yi laifin ne ya kai su caji office. Kun gane magana? Idan na taka mishi waya yanzu na fasa wayan, zai ce malam ba komai, amma akwai wadda in ya taka mishi sai ya biya. Ashe kenan kaga ba taka waya ne matsalar ba, wa ya taka waya nan ne matsalar. Kun gane magana? Akwai wadda zai kai wani police station, in na kira shi na ce kai haƙuri ka janye maganan, zai janye. Ashe kaga kenan in ni na mai laifin ba zai kai ni police station ba. Kaga kenan dama ba wannan ba ne, wa yayi laifin a nan ake rigima. Ni kun fahimta? To akwai abubuwa da yawa da suke tasowa a aure wadda bai fahimta ba sai ya ɗauka wannan rigimar ita ce ake rigima a kanta. A'a, reshe ne, abun yana ƙasa. To in aka bi shi sai a gano ta ina jijiyan ya bi, in aka sare sai ka ga magana ta mutu. Ni kun fahimta? Laifi ɗaya ne zaka ga mutane suna ta shari'a a kotu, sai ka samu akwai wane inda shi yayi da ba da a kai shi kotun ba. Kaga yanzu ba wannan maganan ce ta je kotu ba, wa yayi laifin shine yasa aka je kotu. Jama'a mun fahimta? To ba maganan gaisuwa ba ne, waye ya ki gaisuwan a nan maganan take. In mun samu lokaci za mu zo mu ɗauki irin waɗannan gaɓoɓin wadda waton kamar dole ne a zaman aure, dole ne wadda yake da iyalinsa ya san su. Akwai abun da ke ɓantattun ɗabi'u ne na maza, akwai abun da ke ɓantattun ɗabi'u ne na mata. Ba zai yiwu ku zo kuna haɗa abin da ɗabi'ar namiji ne da mace ku ce a yi su tare ba, ba zai yiwu ba. Kowa da abin da Allah ya halicce shi da shi. Ɗabi'un akuya daban da ɗabi'un rago, daban da ɗabi'un tinkiya, ɗabi'un kura daban da ɗabi'un zaki. Kuma dalilin zaman auren saboda shi yadda namiji yake daban. Yanzu mace wace ce za ta je koyon girki don ta dafa abinci ta ci? Amma za ta je don mijinta ya ci, saboda shi namiji a ɗabi'arsa wato girki yana daga cikin jigon rayuwarsa. Namiji in aka ce mishi mace ta iya girki, akan girkin kawai zai iya aurenta. In kuma tana gidansa tana girki mai kyau, zai iya ƙara mata matsayi saboda ta iya girki. Sannan namiji zai iya rabuwa da mace, me laifin ya ce bata iya abinci ba? Kaga abincin shi wata fitina ce a rayuwarsa, amma ita mace ba haka take ba. Ba za ta je ta yi rijista ta je a yi ta koya mata girki don ta zo ta girka ta ci ba, tare da in an yi abincin ai da ita da shi duka da su ci. Saboda haka akwai abin da maza haka suke, akwai abin da mata haka suke. Saboda haka ba zai yiwu abin da maza haka suke ka ce wai to kai ma kai haka ba. A'a, akwai abin da shi ba damuwarsa ba ne. Yanzu mace za ta iya kama mijinta red handed da wata mata, ya ba ta haƙuri, wallahi in na ƙara, in na yi kaza, ya lallabe ta kuma ta yafe su ci gaba da zamansu. Shi zai kama ta a zauna lafiya? Haka ne ko ba haka ba? Sau nawa muke shari'an matar ce ta kama shi da irin waɗannan ƙazantattun abubuwan, zai mata alkawari, ya yi rantsuwa, ya ce wallahi kai, wani ya ɗauki waya ma ya buga ma wadda yake neman, ba ruwana da ke daga yau, shi kenan sai ta haƙura su zauna. Amma ita zai kama ta a zauna lafiya? To akwai abin da wannan dole ne ka sani, halaye ne na mata haka suke. Akwai.
Akwai abin da na maza ne haka suke, amma ba da a ce to in ba ta yi shara ba kai ka yi mana. To ai ma baki san waye namiji, baki san waye mace ba. Dokto, namiji idan ya ɓata wa matarsa rai, dukanmu nan ai maza ne. Idan namiji ya ɓata wa matarsa rai kuma ya zo ya damu, saboda ya lallaɓe ta ya kwantar mata da hankali, zai iya, in mai hali ne, ya sayi kyautar mota ya bata, zai iya ɗaukan 100,000 ya bata. To ya ɗauki wannan kuɗin ya bata don ya lallaɓe ta ya fi mai sauƙi akan ya ce mata ki yi haƙuri. Zai iya kwana 3 yana kilawai na ya lallaɓe ta ya dawo da ita, saboda ya ce mata ki yi haƙurin ba laifi ba ne, kuma daraja ce in ya bata haƙuri daidai ne. Amma kar ki ɗauka wai abu ne mai sauƙi. Ke tun da kike a duniya sau nawa kika ji babanki ya ce mamanki ki yi haƙuri? Eh? Amma yakan yi fushi, ba ma mamanku ta ba shi haƙuri ba, kuma da ku je ku ce baba kai haƙuri. Ba laifi ba ne in ya bata haƙuri, ba laifi ba ne in ya mata shara, ba laifi ba ne in ya mata wanke-wanke. Ɗaya daga cikin Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gida kana fi mihnati ahlihi, wato yana cikin hidimar iyalansa. Annabi yakan taya iyalansa hidimomi da sauransu. Amma dai ki ɗauka wannan kuma wani ƙoƙari ne da jarumta da sadaukarwa da namiji zai yi. Jama'a mun fahimta? To amma ita kuma mace ta je ta yi wanke-wanke, wata ma tana hiranta tana wanke-wankenta saboda ita an sauƙaƙe mata. Haka ne ko ba haka ba? Yadda za ta goyi ɗanta daga nan su tafi har Inkil da ƙafa, ɗan na goyi, kai ka isa a goya mashi ka tafi da shi? Saboda a ɗabi'arka ba za ka iya ɗaukan wannan yanayin ba. Saboda haka dole sai kun san yaya maza suke, yaya mata suke. Ba kawai abin da mace za ta yi za ce to kai ma ka yi, abin da ita ma za ka yi a ce ke ma ki yi. A ba haka ake zaman aure ba. Ba haka ake zaman aure ba. Akwai abin da yana da nauyi a wajen mace. Akwai abin da yana da nauyi a wajen mace. Akwai abin da yana da nauyi a gun namiji. To Allah ya sa mu dace. Dukkan waɗannan bayanai muna yin su ne ƙarƙashin canza wa mutane tunaninsu.